Assalamu alaikum. Ali Zuma na Bala Shagari, na Altina Shehu Kajiji, na Farfesa Kawoji, na Ibrahim Goggo ɗan Shinkafi. Ali Zuma, ka ba mutane barka da sallah. To yanzu kuma yake son ka ba su kenan? Ko kana son wa'anda suka je gida suka dawo su ma su samu nasu kenan?
Da yadda Allah, da ikon Allah, da iyawa Allah, ba iyawa ta ba. Ai abin da sani ba 'yan dambe na barka da sallah. Ni tare 'yan dambe na, ni ba su 325,000.
Gaskiya ne.
Kana ganin har da su ƙwaro.
Duniya ta gani.
Su ɗan daba Ali Zuma.
Wannan in ka faɗi ka maimaice, duniya ma ta gani.
Ni ba su don kowa su ma yanzu zan zaƙal wasu. Autan Mamman da Bahagun Kawoji.
Ali Zuma, duba da kai gurma'a ne kuma kana da manyan jigajigai wa'anda kowane ɗan dambe ba zai fi ƙarfin ka ba. Sannan kuma mutane suna cewa wai Bahagon Kawoji ba zai zo ba, amma menene sirrin?
Kai, ƙarya ne. Ai babban yaya. Ina gaya ma. Ai mu a Kawoji. Don ni a tare da furo farfesa.
Wai kana nihin Farfesa Kawoji wani duniya san da shi nan?
Wallahi ni wallahi kai duk da ragunan layya. Wallahi ni sai ma Farfesa Kawoji su. Farfesa ina tare da shi nan Abuja.
Ubangiji Allah ya maka albarka. Allah ya mana albarka gaba ɗaya.
Rago bakwai ni sai ma Farfesa Kawoji. Kuɗi ɗaya turo ya ce ko nawa suke in sai mai. Allah ɗaya san abin da na sai mai.
To kaga wannan, kaga tabbacin kuma tare da sun da turo kuɗin shi ka saya masa.
To kuma gurma ɗawa babban yaya, gurma da na buga ma dambe. Ƙarhi na tun ina yaro na, tun ina ɗan ƙanami na da ina makaranta na wuce ni ta an ka tashi zuwa Lagos a Gumalo tare da Balan Bako shi da ruwan gulmari can gurin su ɗan sai na su ko mota su daban. Daga nan ina makaranta an kauce da ni.
Duba da na ga wasu 'yan dambe, wasu suna kudu su koma Gurmaɗa, suna arewa su koma Gurmaɗa, ko kusa kudu su dawo. Wai daman kai tun asali tun kana yaro?
Ni wallahi babban yaya tun ina yaro na. Tun ina yaro na ko sanni Gurmaɗa ya sani. Kuma ban taɓa har Allah an shirye na in koma ma hannuna na Allah, wallahi ban hita Gurmaɗa. Ina nan Gurmaɗa na. Ina nan Gurmaɗa na. Amma yanzu da ni aza dambe, su mutane ba su gane wanda Ali Zuma ba. Ali Zuman nan wa a rayuwa ta duniya ko iyaka haihuwa ka haihi iya da yawa.
In na fahimce ka dai jarumi shine naka.
Ka gane ba ni ba zarumi anno ba. Ni wallahi wanda ka daraja ni, ka daraja ni ya ɗaukan da kima.
A taƙaice dai wanda ya mutunta ka, wanda ya ka daraja, to shine naka.
Duk wanda ya mutunta ni. Ni wallahi shine nan.
Gaskiya ne.
Komi damben ka in baka daraja na ban ganin shawarka, babu ruwana kuma da lamarinka.
Gaskiya ne.
Babban yaya.
Gaskiya ne wannan.
In mutum ya mutunta ka, da za ka ji daɗi garin ka.
Gaskiya ne.
Yanzu ni ina da masu gidaje, ina da kowa. Sai yanzu inda ban mutunta mutane, ban daraja mutane, wa ganin shawata?
Babu.
Babu mai ganin mutunci na. Amma da zai ina daraja mutane, ina daraja kowa, kowaye kai baka cewa Ali Zuma ya walakanta ka.
Wannan gaskiya ne. Ali Zuma.
Kowaye kai baka cewa Ali Zuma ya ma rashin mutunci. Kuma babban yaya don Najeriya ni ɗaya an mai gidan dambe wanda za ka ga mutum tara cikin wai mutum 10 cikin 10 nan baka wuce mutum biyu wanda ya biya tiket, kaga mutane sun wuce kuma in ƙyale su.
Wannan gaskiya ne.
Kuma ga nan ina dambe. Ba aikin Allah ne ba.
Wannan gaskiya ne. Duk wanda ke ji ma ya san haka.
To.
Sannan Ali Zuma, mutane sun yi tururuwa ranar Asabar sun je Kado. Duba da wata 'yan matsalar da aka samu, ɗan ruwa da ya sake kuma da dai lokaci ba a samu zuwa ba, shi ne suke tambayan wai shin wannan karon za a je ne kada su je kuma ba mutane?
Kai. Kado. Babban yaya. Shiri ne tsaya na wa Kado. Don Kado bai yiwuwa daga nan daidai a ce sai na ɗauki mota. In tai Kado kuma in dawo ɗan dambe nan suke kwana. Yanzu Kado kuci ni je ni kama ɗakuna na miliyan 1. Ka gane?
Na gane.
Da na kama ɗakuna na miliyan 1 nan Ado Kuci. Ga Kado Kuci, ga Kado. Gun gidan man shema. To Nan ɗan kabu kabu naira ɗari, kai naira 50 na naira 100 daga nan gun gidan damben.
Daidai ya zaura.
To kaga in kai yan dambe na na raba su na aje, kuma na kai maka ɗana na aje, kaga ba sai sun dawo nan ba.
Yanzu
Kaga in aka ji, kaga ina yi can.
Ina yi nan. Ina yi can, ina yi nan. In ni zo can ni sati ɗaya, in dawo nan in yi sati ɗaya.
To 'yan kallon Kado, Ali Zuma yana baku albishir, gidan damben Ali Zuma ya zanna dindindin, babu fashi.
Daga yau.
Za a rinƙa yi daga yau, ba fashi, za a rinƙa buga dambe a Kado.
Daga yau na riga na kama kasan in baka da mutane ba kowa haki ba.
Ba kowa haki ba, gaskiya ne.
Na samu mutane sun kama min ɗakuna, kuma ina tare da Tunde. Ka san Tunde?
Na san Tunde.
To Tunde ya kama min ɗakuna, ya yi komi zan aji 'yan damben nan. Kaga ya zan 'yan damben nan na nan, na Kado na can.
Gaskiya ne.
Ɗan Lahadi ta yi duk gaba ɗaya da na Kado da na nan duk gaba ɗaya sai a haɗe nan. Ai uwar wace.
Kuma ran Lahadi da yamma za a koma.
Kuma ran Lahadi da yamma za a koma. Masu zama kuma nan za su zanna, na nan za su zanna, na can za su koma.
Gaskiya ne.
In an buge ka nan, ka sha wuya nan, ka koma can kana a ci nasara. Kuma in ka sha kashi can kana dawowa nan kuma ka ci nasara.
Wannan gaskiya ne.
Ka san gidan dambe an sa an sa ne.
An sa an sa ne wannan.
Don yanzu ka ga ba wani abu da sa aka cewa ganin mutane ganin suka kamar Autan Mamman asiri ake ba shi nan. Wallahi Autan Mamman ba asiri na ba. Babu mai ba Autan Mamman asiri. Lokaci ne.
Wannan gaskiya ne.
In lokacin ka ya kama, duk duniya duk ku taru ku yi ta asiri, ku yi ta mi. Ba ku yi.
Wannan gaskiya ne.
Bai yi asirin nan.
Wannan gaskiya ne.
In ka zo da asirin ka bai yi. Amma cikin karo guda cikin hukuncin Allah ba a yi asiri ba, ba a yi komai ba, ɗan lokacin mutum ya wuce sai ka ga an ba shi fe an buge shi.
Wannan gaskiya ne.
Ba wani abu ne ba.
Gaskiya ne Ali Zuma.
Mu mun san dambe, kuma mun san darajar dambe, kuma mun san ɗaukaka ta dambe, mun san baiwa ta dambe. Duk abin da Allah ya ce shi ne. In Allah ya ce sai ka yi, sai ka yi.
To Ali Zuma, a gurguje damben nan da ka saka ya yake?
Damben da na saka tsakanin Autan Mamman na Lahadin ga da aka yi. Tsakanin Autan Mamman da
Bahagon
Bahagon Kawoji. To wanda ya buge fa, wanda ya buge, duk wanda ya buge shi ya da 150,000. In an ka buge ka, za a baka 100,000. Sai ka wanke jikinka. Shagon Ɗan Bici, Zazu.
Zazu kenan.
Da shi da Bagobirin Sarajo na Na Sabon Birni.
Sabon Birni.
Su kuma 100,000. Kaji kenan an haɗa.
To, Damben nan ina za a buga shi?
Dambe na kuɗi. In an ka faro shi can ranar Asabar, sai a zo nan a yi final.
Okay. Duka damben za a fara shi a can kenan.
Can za a faro shi.
Sai a zo nan a yi final.
Sai a zo nan a yi final. In an buge ka can sai ka zo nan kai ma ka rama. Don nan ka san nan aka taro kuɗi nan suke.
Wannan cewa ake, ai ka manta sunan kasuwar duniya.
To ka san al'amarin duniya komi daga Allah ne.
Wannan gaskiya ne.
Ni kar ka ce a Ali Zuma dama Gurmaɗa ne. A'a, Ali Zuma Jamus ne. Ali Zuma wasu na cewa Bakude ne ni. Wasu na cewa
Ai abun ya tashi ɓangare. Gurmaɗa suna cewa kai Jamus ne. Jamus suna cewa Gurmaɗa ne kai. Kudu suna cewa kai Jamus ne. Wasu kuma suna cewa Gurmaɗa ne kai. To Ali Zuma kai na kowa ne.
Ni wallahi na kowa ne. Na riƙe da Allah da Annabi, ni babu wanda nika so sai wanda ka so na.
Wannan gaskiya ne.
Babu wanda nika so sai wanda ka so na. Duk ɗan damben da ka so na shi nake so.
Wannan
Wanda bai yi na ban yi ne. Ai akwai 'yan dambe da yawa.
Akwai 'yan dambe da yawa.
Eh? Yanzu a rayuwata ta duniya in ce ban yin Mai Takwasara. Mai Takwasara tun ina yaro, tun yana ɗan yaro ne uwa ta bani shi. Ta ce min gashi nan. Kuma Mai Takwasara har Allah ya ɗaukake shi, ni to da shi Zaria. Ebola buge shi. Ba nan na ɗan moyi ka cewa da Ali Zuma da Mai Katara duk sun cimma kunya ba?
Gaskiya ne.
Eh?
Gaskiya ne.
To Mai Takwasara yanzu akwai mai cewa Gurmaɗan da ka cewa ban san Mai Takwasara ko wani abu?
Babu wannan magana.
Ko akwai mai cewa ban san Gurmaɗa?
At, a'a.
Wallahi mai ni Gurmaɗa mutum guda nake adawa da shi. Kuma adawar da nika yi da shi.
Shi ma ka barwa cikinka.
Ka gane? Adawar da nika yi da shi. Ba wai ta yayi yana tashi ne ko na mi adawa mi ya samu. Duk abin da aka cewa ya samu, wallahi bai samu abin da aka garan ba.
Wannan gaskiya ne.
Duk abin da ya samu duniya, wallahi har gobe bai mutane na ba.
Kuma bai yi kwarjini na ba.
Gaskiya ne.
Kuma abin da a gare ni gidanmu, abin da ni tara na harkar dambe baya da shi. Yau in dambe ne ya ƙare, yau in dambe ya bar dambe ba a biya ne ko sule 5. Babban yaya, 150 aka biya na duk wata.
Gaskiya ne, ni ne shaida.
Duk wata 150,000 aka biya na. Yanzu ma da ni je, kaga promotion ɗin da an kai min, kaga promotion ɗin da an kai min. Duk stadium an ka tare kowa, ni dai an kawo promotion guda uku.
Gaskiya ne.
Ina level 9 an haka ni a level 09, an haka ni, an ƙara min uku, an ƙara min ɗaya, an ƙara min biyu, an ƙara min 13 niki, level 013, 13 niki. Don haka na gode ma Allah. Duk abin da Allah kawa mutum in dai game ga wagga harka ta, Allah ya min.
Allah ya maka, gaskiya ne.
Ɗan ma ni ji haushin wani, ban gode ma Allah ba.
Wannan gaskiya ne.
Ba wani wallahi mai dambe, duk da shago ne da ɗan duna su an masu gidaje na.
Gaskiya.
To duk da su ban adawa da su, ban hasada da su, don babu wanda ya yi sunan da ban yi ba, kuma babu wanda ya aje abin da ban aje ba.
Wannan gaskiya ne.
Kuma babu wanda ya abu da gidansu ko ya yi wata martaba gidansu wadda ni gidanmu ban yi ta ba. Duk mai damben da an Najeriya, kowaye kai, kowaye kai, in dai dambe ka yi, wallahi wallahi ƙarya ka kai, kana ƙasa in dai dambe ka yi. Don haka na gode ma Allah.
Allah abun godiya ne.
Allah kuma abin godiya ne. Kaga to me zan ji haushin wani, babban yaya?
Kaga a taƙaice ka mutunta sana'a, kuma sana'a ma gashi ta mutunta ka.
A babban yaya, ni ina gaya ma kai, ka sani ne na sani. Yanzu in shiga cikin gari, yanzu in shiga cikin gari, inda ni maroƙi ne ni fa.
Mantuwa hake, a gaban mu aka je aka ce ka zo a ba da kuɗi, ka ce a kai ba kuɗi haka so ba.
Saurara ka ji, babban yaya, ni fa tare da yan majalisa nake.
Gaskiya ne.
Tare da yan lokacin da na fara, tun lokacin Obasanjo, tare da Altine Kajiji nake da Aminu Waziri Tambuwal. Ka gane?
Gaskiya.
Sannan duk wanda ya sani duniya ya san yaron Altine Kajiji nake a majalisa.
Wannan gaskiya ne.
Kuma duk inda Altine Kajiji ya yi, tare da Aminu Waziri za su, kuma ni a gaban mota. Kuma yau ga Aminu Waziri gwamna, ga Aminu Waziri gwamna, ga Kajiji chairman board education, shi a chairman board education, amma ga ni Ali Zuma na gidan dambe. Kuma daidai da sakan ɗaya, duk wanda ya san mu tare ya taɓa gani ne faɗa da Kajiji? Yadda mutum yake, ya taɓa gani na faɗa da Aminu Waziri? Babu. Ban taɓa ganin laihinsu ba radda nake duniya, wallahi ban taɓa ganin laihinsu ba. Kai babban yaya, wallahi babban yaya, ko azumi da na koma gida, in ka ga abin da Altine Kajiji ya min, na riƙe Allah da Annabi sai da tsoro kan min. Na ji daɗin wannan mutum. Babban yaya, ka san yanzu ma ga wagga sallah ina nan wa gidan dambe, wallahi Altine Kajiji 200,000 ya turo min in sai rago.
To ka gani, ka gani?
Ka gane ko? To ni kai tabbatun wai in ni faɗa ma abin da Farfesa Kawo Jabban, wallahi tallahi sai ka ji tsoro. In ni faɗa ma abin da Farfesa Kawo Jabban, wallahi sai ka ji tsoro. Har yanzu ina nan tare da mutane na masu mutunci, masu mutunci. Don hakan gani gode ma Allah, kuma Ni ji daɗin rayuwar duniya.
godiya ne. Gaskiya ne.
Na zanna da sanatoci, na zanna da 'yan majalisa, kowa ya sani. Kuma yau ga Ali Zuma na gidan dambe, kuma ni riƙa dambe wanda duk Najeriya babu mai iri ne.
Gidan dambe ka ai ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba ma uku ba.
To, don Na hika iya shi. Kai mai gidan dambe, na hika sanin dambe, don ni ne yi shi.
Wannan gaskiya ne. Yan dambe, yan kallon Nasarawa, Kogi, Neja, Kaduna, ku yi tururuwa, damben nan da kuke ji ana son a gani. Bahagon Alin Kawuji da Autan Mamman Mai Zafi za a buga shi ranar Lahadi gidan damben Ali Zuma.
da
Babu makawa, don a gaba na ɗazu Bahagon Alin Kawuji ya kira Ali Zuma ce insha Allah gobe da safe za a gan shi Abuja. Ubangiji Allah ya kawo shi, amma ku bibiye mu, daga ya zo za ku ga hoton shi kuma za ku ga duniya ta bi shi.
Insha Allah.
Ka dai subscribing, ka bi gidan damben Ali Zuma da ke nan Abuja daidai.
Duk abin da ake tafiya za ka gan shi. Kar ka bari a baka labari.
Alhamdulillah.
Ali Zuma, me fatan ka ga 'yan kallon ka gaba ɗaya ga sallah ta zo ta wuce?
Aini yan kallo na, abin da an fata na da yan kallo na, in gama lahiya da su, kuma na gama.
Wannan gaskiya ne.
Na musu damben sallah, na wa yan damben, na ba yan damben su kuɗi gaba ga idon su sun gani.
Duba ga damben sallah ba a sa kuɗi, amma na ka sa kuɗi, Ali Zuma.
To ni farar sallah ne sa kuɗi don ɗaya in taimaki yan dambe na. Sannan ina kuri da duk wani mai gidan dambe bai hini ɗan kallo ba.
Wannan gaskiya ne.
Wayoyi yan kallo masu kyautar kuɗi, masu ba mutum kuɗi. Duk wanda duk kai a Najeriya, duk wanda adda Alhaji Tanko yana da ɗan Isa.
Gaskiya.
Yana da Umar Daura. Ka gane? Yana da Dabto Sokoto.
Ya gama.
Kana jina? Yana da Alhaji Yahaya.
Kashi an
Yana da Abdulhadi Wake Bena.
Wake Bena, gaskiya ne.
Kana ji? To yau mi nika ba da ga Allah?
Ai Allah ya baka wallahi.
Allah ya bani. In kuɗi ne waɗanda sun hika, in kuma mulki ne, akwai masu mulki ka a su dankwashe ka baka ikomi.
Gaskiya ne.
Don haka ko ta ina ni Allah ya min baiwa, kuma na gode ma Allah.
Ali Zuma, na gidan nan akwai jamawa, amma kuma fitil na ji dan bicci ya kira jamawa sun yi mota suna hanyar zuwa.
Ah, to dan bici ai tsakanina da dan bici sai Allah. Sannan bari in faɗa ma, ba dan bici ba, ai waɗanda ka ganin cewa ai dori ina da matsala ga Jamus, yanzu sun hidda, sun ɗebe tamba ba. Kai ka diba abin da Alin Arewa ya yi min, idon duniya ya faɗa ma duniya ba mu mai taimakon su irina.
Wannan gaskiya ne.
Duniya ya faɗa ma.
Mu gaban mu aka yi.
Gaba ga kuma haɗin mutu ban manta da yaron nan don na ji daɗi ne. Dan Alin Arewa ya ce kai ɗan dambe.
Shi ma da Shi ma da kansa ya kira, ya ce ya kira ni da shi muka waya.
To.
Ya ce nan da dambe Alamis da dambe Ladi.
To.
Ni da shi muka wannan magana da shi.
Don haka ni kudawa sun ba da goyon baya, don ko ɗaya ka zo ka kashe kuɗi gidan ɗan mai gidan dambe, to ba ƙaramin goyon baya an ka ban ba.
Wannan gaskiya ne.
Don wallahi ko mota ka ɗauko ka bani, ban ji daɗi ba kamar abin da ɗan sarki ɗan Isa kayan gidana sai ya ba da naira dubu dubu ya kawo dala ya ba 'yan dambe. Nan ɗaya aka ba da dala gidana.
Gaskiya mu taɓa ji ba, mu taɓa gani ba in ba nan ba.
Nan ɗaya aka ba dala, aka ba da dala gidana.
Nan kuma an yi ba sau ɗaya ba sau biyu ba.
Nan ɗaya aka ba makaɗi kuma dala gidana. Don haka alhamdulillahi, na gode ma Allah, ina da 'yan kallo masu zuciya, kuma ina da 'yan kallo masu iya kashe abinsu, kuma ina da 'yan kallo waɗanda ka yi na.
Wannan gaskiya ne. Wannan gaskiya ne.
Kai, na gode ma kudu, na gode ma arewa, na gode ma gurmaɗa.
Gaskiya ne, Ali Zuma.
Don Allah, don annabi, in ni kuskure, jama'a kun san mutum bai cika tara ba, bai cika
Tara yake wace goma ba.
Tara yake bai cika goma ba.
Wannan gaskiya ne.
Don Allah in ni abu wanda ba na daidai ba, in kai masoyi na haki ka kire ni ka faɗa min ba kai kaza ba, kai daidai ba, sai in ba da hankuri.
Gaskiya ne.
Sai in ba da hankuri.
Ali Zuma, ƙofa abu ɗaya take, bai shiga aikin wani, amma kada wani ya shiga aikinsa. Amma in ta ɓangaren shawara ne Ali Zuma ya laihi, Ali Zuma zo kayi kaza kayi kaza, ya ce to don Allah laihin nan na tabbata tunda har na gane haka, a yi haƙuri.
A yi hankuri. Sannan kuma ina faɗa muku kado.
Wannan gaskiya ne.
Kado ɗin ga yanzu na kiru ɗan dambe ta ko'ina. Nan gidana in ka zo akwai 'yan dambe ƙasa. Kado in ka zo akwai 'yan dambe ƙasa. Duk inda haka shawa ka zo, amma ranar Lahadi gaba ɗai don nan aka yi wa.
Wannan gaskiya ne.
Duk inda haka ra'ayi, in Kado haka ra'ayi, ka zo kallo.
Wai ka san mamakin da nake ji?
Eh.
Da ana cewa in dambe sun buwaye ka, yanzu ɗan dambe duk duniya ba wanda ya buwaye ka.
A to ina yake? Wani ɗan dambe ne?
Ana ihun baka iya damben mota, ka yi kwal bugu ɗaya kwashewa.
Ha, yaro
A ran sallah fa, ran sallah fa. Damben 350,000 aka yi ni gaba garan.
Ban san mutum ya kai zarumi ba ga dambe sai ya dambe mota, ya kuma sa mota ta 1,300,000 ko 200.
Rana guda.
Buga guda ka kwashe. To ka san in ka sami kuɗin nan babu mai iya yin haka nan, don ko ka sami kuɗi duk ɗan dambe za ka ba.
Wannan gaskiya ne.
Ɗan dambe za ka ba, waɗannan da ne dambe motar na wallahi su za ka ba. In baka yi hankali ba haka biɗo ciko, haka biɗo ciko. Ni kuma Akan in faranta maka ina rai. Ina iya azam akan ni wa lokacin da rai na ɓaci an ka ce ban idan min mota. Akan in faranta maka ina rai. Babban ya kai ka san 400,000 na ƙara.
Gaskiya ne.
Ga motar da na aza ta farko 400,000 na ƙara na biya kuma na bada mota. Ni huɗu ina so in biya buƙata ta duk abin da ta san ma Allah kama mu yake kuma sai na yi.
Wannan gaskiya ne.
Don haka alhamdulillah.
Yan Kado, daga yau ba za a ƙara ɗaga fashin dambe gidan Kado ba, gidan Ali Zuma nan Shema opposite AA Zaura.
Daga yau.
Idan ka zo wannan gurin za ka gidan damben Ali Zuma. Idan ka zo ƙarfe 4 za ka ji kiɗa na tashi ana dambe diga nan har iyakar in Allah ya yarda.
Insha Allah.
Babu fashi, kuma akwai 'yan dambe da suke zuwa wa'anda sa dindindin.
Ba ni ko ba Daga kafa babban yaya.
Gaskiya ne.
Ga gidan dambe na Kado.
Na Kado.
Can in can ka ra'ayi kai dan dambe ka isa. In nan ka ra'ayi ka zo.
Amma ranar Lahadi.
Amma ranar Lahadi gaba ɗai na an kayo.
Da safe.
Da sahi.
Da yamma kuma an koma.
Da yamma kuma an raba biyu. Wasu na nan, wasu na can.
In dambe kada ku bari a baku labari. Autan Mamman na ɓangaren Jamus mai zafi, sai Bahagon Alin Kawuji na ɓangaren Gurumada mai zafi. Ali Zuma ya sa kuɗi naira ɗai ɗai ɗaya har naira 250,000. Wanda ya buge yana 150,000, wanda aka buge yana 100,000 ya wanke jikin shi. Sannan akwai wani dambe da aka fitar kuma ɓangaren Gurumada, Bagobiri na Sabon Birni daga ɓangaren Gurumada, sai Zazu shagon ɗan bici kenan daga ɓangaren Jamus. Naira ɗai naira 100,000. Ga sunan za su buga wannan gagarumin dambe a gidan. Ko an buge ka Magana bakin mai ita ya daɗi.
kana da 50,000. Ko an buge ka wanga dambe na Zazu da Saraju da Sabon Birni. Ko an buge kana da 50,000.
To jama'a, kun ji wannan saƙo ne mai shine faɗa da kansa. Kar ku bari a baku labari sai kun zo. Tun ranar Asabar da yamma za a fara dambe a Kado, gidan damben Ali Zuma. Sannan za a zo a yi ciccirindo a wannan gidan. Damben gasan ran Asabar za a fara shi.
Aura Asabar, ƙwarai.
Amma yau akwai dambe a Kado. Idan kana cikin gari ka bullo Kado, idan kana nan da ko ina ne kaga dama ka bulla Kado, kaga dama ka zo nan, ko ina ce akwai ta ana yi.
Allah ba mu sa'a.
Amin da albarka.
Allah ba mu asiri.
Amin, amin.
Na gode.